Ina hankalinka zai tafi? Me tunaninka zai hanga? Saboda me? Ku ne yara masu tasowa a yanzu. Kar wani tunani ya zo, kar a riƙa nuna muku a'a, ƙasar ku gurɓatacciya ce, ƙasar ku ba ta da kyau, ƙasar ku azzalumai, ƙasar ku menene. Wallahi ni'imomi ne a wannan ƙasar da ba za su lissafu ba. Dukkanin ƙasashe idan ka zagaya, zai wahala ka ga ƙasar da Allah yi mata tanadi irin wanda iwa wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Saboda haka yara, ku ne yanzu masu tasowa, kar wannan tsarin ya faɗa cikin ƙwaƙwalwarku, kar a ribanci tunaninku, kar a riƙa nuna muku a'a, wannan ƙasa ce mara kyau. Ko da kun ga ana zalunci, ko da kun ga ana yunwa, ko da kun ga ana fatara, ko da kun ga ana kashe-kashe a Najeriya, wannan wani abu ne da mu mutane mu ne muka haifar da shi saboda gurɓacewar mu. Allah ya riga ya tsara ƙasar salami lafiya. Allah ya samar da wannan duniyar cikin tsari. Allah ya yi mu a yanayin da dukkanin waɗannan abubuwan bai kamata su faru ba. Shi yasa Allah yake cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ya ce kada ku yi barna a wannan ƙasar bayan ni na gama gyara muku ita gaba ɗaya. Allah ya gyara duniyar nan, Allah ya gyara wannan ƙasar, Allah ya samar da komai. Mu ne mutane muka ɓata ƙasar da cin hanci da rashawa, da zalunci, da ƙin juna, da kashe-kashe, da abubuwa ga su nan. Idan muka gyara halayyarmu, muka gyara ɗabi'unmu, wallahi wannan ƙasar za mu yi rayuwa cikin daɗi a cikinta, za mu yi rayuwa irin wacce ba lallai ka samu wata ƙasa da za su yi rayuwa irin wannan ba. So da haka ku yanzu yara masu tasowa, abin da i wajaba ku fara ji a ranku, ba ku da wata ƙasa da ta wuce wannan. Ku fara jin kuna ƙaunar wannan ƙasar. Idan wannan ƙasar ta shiga zuciyarku a bisa wannan duk bayanan da na jero muku, ƙasa ce da a cikinta za ku nemi aljanna, ƙasa ce da a cikinta za ku bauta wa Allah, ƙasa ce da a cikinta za ku nemi arziki, ku nemi abinci, ku nemi komai da.